Bayan sanin Abubakar ba shi ne yayan Samira ba, Imran shi ne yayan Samira. To a yanzu haka dai wato Al'amin yayan Hairana, shin da wa zai yi dabi? Da Imran zai ci gaba da takun saƙa ko kuma zai dawo kan Abubakar ya yi takun saƙa da shi, yayin da Abubakar shi ma ya bayyana soyayyarsa ga Hairana. Inda a yanzu haka dai Ruƙayya ita kuma burinta ta ga ta mallake Al'amin. Inda a yanzu haka dai Ruƙayya ta nuna wa Al'amin irin son da take masa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin So Ne. To masu sauraro, a yanzu haka dai Imran ya kasa bambance wannan alaƙar da take tsakaninsa da wannan da baban Abubakar. Inda a yanzu haka dai baban Abubakar ya kasa tantancewa da kuma yardar karɓar Imran a matsayin ɗansa, wato Abubakar ba ɗansa ba ne. Shin har yanzu dai mahaifin Samira yana tantama a kan wannan al'amari, inda kaka ta tabbatar mai da cewa Imran fa shi ne ɗanka, Abubakar ba ɗanka ba ne. To masu sauraro, shin ya kuke gani irin cakwakiyar da za ta kaya, musamman ma a lokacin da mahaifin Imran ya ji wannan labarin, shin me zai ɗauki wannan al'amari? Inda a yanzu haka dai mahaifiyar Imran ta yi matuƙar nuna rashin jin daɗinta da faruwar wannan al'amari. Inda a yanzu haka dai kowa da kowa na mamakin irin wannan cakwakiya da take shirin faruwa. A yanzu haka dai Ruƙayya tana bala'in son Al'amin, ita kuma Ruƙayya kawu yana matuƙar son ta, wato mahaifin. To masu sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, idan ya kasance yau shine kacibis ɗinka da wannan bidiyo a cikin wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To har yanzu dai muna nan muna cike da mamaki da kuma abin al'ajabi da ke shirin faruwa, inda a yanzu Imran ya yi matuƙar nuna ɓacin ransa ga wannan abu da ya faru, inda a yanzu haka dai Imran yana matuƙar kallon Hairana a matsayin wacce zai aura da kuma wacce yake muradin burin aura, inda ta gefe guda akwai Samira tana matuƙar son Imran sakamakon cewa ba ta taɓa ganin Imran ba ido da ido, amma kuma ta fara ganin Imran a mafarki, inda a duk lokacin da ta kwanta bacci takan ga Imran ya zo mata a gadon baccinta da kuma hira suke ta soyayya kamar dai sun san juna da daɗewa. A lokuta da dama takan so ta zana hoton Imran, amma da ike a bacci yake zuwan mata, zanen nata yana ba ta wahala. Amma kaciɓis mugun gamo, a lokacin da ta fara zuwa asibiti domin duba Imran, a lokacin da mahaifinta yake sanar da ita ya kamata ta je ta duba wannan mara lafiya. Zuwan Samira ke da wuya ta ga Imran a cikin wannan hali, inda da ta kalli Imran kallo ɗaya zuwa biyu ba ta sake kallon Imran ba, sakamakon cewa ta san Imran shine wanda take gani a cikin mafarkinta. To a yanzu haka dai gashi kuma ana ƙara tabbatar mata da cewa Imran fa shine yayanta. To ya kuke tunani a soyayyar, shin akwai aure a cikin wannan soyayya ko babu?